Gyara zama domin ku ji dalilin da ya sa Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka take son a hukunta Kwankwaso. Ta kashi babbar magana. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji jerin dalilan da ake zargin cewa su ne yasa Majalisar Dokokin take son a hukunta Kwankwaso. An gabatar da wani ƙuduri a gaban Majalisar Wakilan Amurka wanda ke son ganin Amurka ta ɗauki mataki kan Najeriya game da zarge-zargen gallazawa da kuma musgunawa mabiya addinin Kirista. Dan majalisa Riley Moore da takwaran aikinsa Chris Smith ne suka jagoranci gabatar da ƙudurin, inda suka ce kwamitinsu ya gano abubuwa da dama da suke nuna cewa an daɗe ana musgunawa Kiristoci a Najeriya. Sai dai wani abu da ya fi ɗaukar hankali a cikin ƙudurin shine ambatan sunan tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin mutum na ɗaya tilo da ya kamata a hukunta kan hannu a cikin taimakawa ayyukan da suka shafi cin zarafin Kiristoci. Sauran waɗanda rahoton ya ambato ƙungiyoyi ne waɗanda su ma ƙudurin ya ce suna cikin masu aikata abubuwan da ba su dace ba kan Kiristoci a Najeriya. Martanin al'umma kan ƙudurin Majalisar Amurka. To amma me yasa sunan Kwankwaso ya fito ɓaro-ɓaro a cikin rahoton? Wani ne babban abin da ya shige wa mutane da dama duhu, kasancewar a bayyane babu wani kwakwaran zargi da aka taɓa yi wa Kwankwaso a batun rashin tsaro ko kashe-kashe a Najeriya. Hasali ma Kano, wadda ita ce jihar da ya mulka, ba ta da alaka da kashe-kashen kabilanci a baya-bayan nan, ba kamar jihohi irin su Benue, Filato ko Kaduna ba, waɗanda su ne suka fi ƙaurin suna akan hakan. Hakanan da dama daga cikin 'yan Najeriya ba su kallon Kwankwaso a matsayin mutum mai tsatsauran ra'ayi na addini ko goyon bayan hakan, kuma siyasarsa ba ta nuna hakan ba. Shi yasa wasu da suka mayar da martani a shafukan sada zumunta suka soki batun sanya sunan ɗan siyasar a cikin waɗanda suka kamata a hukunta. Shehu Sani ya ce duk ƙungiyar da ta ɗauki makami domin kisa ko sace mutanen da basu ji ba basu gani ba ta kowane irin salo ta cancanci a ayyana ta a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. To amma 'yan majalisar dokokin Amurka na buƙatar yin bincike mai zurfi domin tantance bayanansu. Sanata Kwankwaso bai taɓa zama mai tsatsauran ra'ayi ba ko goyon baya ko kuma ƙarfafa musgunawa wasu a dalilin addini ba. Ba wai ina kare Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba ne, amma na yi matuƙar mamakin yadda aka sanya sunansa a cikin rahoton Majalisar Wakilan Amurka. A iyakar sanin da na yi masa a tsawon lokaci da ya riƙe mukamin gwamna, ministan tsaro, sanata da kuma jagoran siyasa, yakan dage kan yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda ta kowanne fanni. Omojuwa ya ce ina kallon shi, wato Kwankwaso, a matsayin mutumin da aka ambata ba bisa adalci ba kawai saboda ya goyi bayan ƙasarsa, musamman ma ganin matsayarsa ba ta zamo barazana ga wata ƙasar ba. Menene dalilin Amurka na zargin Kwankwaso? Wani abu da mutane ke nuna shi a baya-bayan nan shine yadda aka samu musayar kalamai tsakanin Rabiu Musa Kwankwaso da ɗan majalisar Amurka Riley Moore bayan mataimakin shugaban Amurka Donald Trump na ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake da damuwa a kanta. A saƙon da ya wallafa, Sanata Kwankwaso ya ce, "Na damu ƙwarai game da matakin shugaba Donald Trump na baya-bayan nan. Wannan ya biyo bayan yadda ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake da damuwa a kanta. Yana da muhimmanci a nanata cewa ƙasar mu ƙasa ce mai 'yanci wadda al'ummar take fuskantar barazana daga marasa bin doka a faɗin ƙasar. Rashin tsaron da muke fuskanta baya bambancewa tsakanin mabambanta addini, ƙabila ko kuma siyasa," kamar yadda ya bayyana a wani ɓangare na saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. Sai dai martaninsa kan haka, dan majalisa mai wakiltar West Virginia a Majalisar Dokokin Amurka ya soki Kwankwaso kan matsayarsa. A martanin da ya mayar wa Kwankwaso, Moore ya ce, "Gwamna, shin za ka mayar da martani kan hannun da kake da shi wajen kisan Kiristoci? Ka kafa shari'a, ka sanya hannu kan dokar da ta tanadi hukuncin kisa kan abin da kuka ayyana da sabo," a cewar Moore lokacin da Kwankwaso ya wallafa wani bayani da ke sukar matakin Amurka na ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake da damuwa a kanta a shafin X. Mecece alaƙar Kwankwaso da kuma shari'a? A watan Yulin shekara ta 2000 ne Kano ta zama jiha ta biyu da ta amince da fara aiki da shari'a Musulunci lokacin mulkin Rabi'u Musa Kwankwaso. Amincewa da shari'ar ta zo ne a daidai lokacin da jihohin Najeriya da dama ke hankoron fara aiki da tsarin shari'ar Musulunci bayan ƙaddamar da ita a karon farko a jihar Zamfara ta arewa maso yammacin ƙasar. A wannan lokaci an riƙa yin zazzafar muhawara game da batun amfani da shari'ar Musulunci.
Inda mabiya wasu addinan suka nuna adawa da hakan, lamarin da ya kai ga an samu rikicin addini a jihar Kaduna tsakanin watan Fabrairu zuwa Mayun shekara ta 2000, wanda ya yi sanadiyar asarar rayuka da dukiya. Amincewa da shari'ar Musulunci na nufin amfani da hukunce-hukunce da addinin Musulunci ya tanada a rayuwar al'umma ta yau da kullum. Ƙarƙashin tsarin, akan zartar da hukunce-hukunce kamar na yanke hannu ga wanda aka samu da laifin sata da ta kai wani mizani, da yin bulala ga masu yin ƙazafi ko kuma zina, har ma da hukuncin kisa ga wanda ya kashe wani da gangan ko kuma ma'auratan da aka samu da aikata zina. Sai dai Rabi'u Musa Kwankwaso na daga cikin gwamnoni da suka riƙa jan ƙafa wajen amincewa da shari'ar Musulunci a jihar ta Kano. Wasu ma na ganin rashin mayar da hankalinsa wajen aiwatar da shari'a na daga cikin abubuwan da suka sa ya faɗi zaɓe a shekara ta 2003, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya kayar da shi. Bayan Zamfara da Kano, sauran jihohi da suka biyo bayan wajen amincewa da shari'ar Musulunci su ne Sokoto, sai jihar Katsina, sai jihar Bauchi, sai jihar Borno, sai jihar Jigawa da jihar Kebbi, sai jihar Yobe da jihar Kaduna, sai jihar wato Niger da kuma jihar Gombe. Wane ne Rabi'u Musa Kwankwaso? Rabi'u Musa Kwankwaso na daga cikin sanannun 'yan siyasa a Najeriya, inda yake jagorantar ƙungiyar da aka wa laƙabi da Kwankwasiya, wadda aka samu daga sunan da aka fi saninsa da shi, wato Kwankwaso, kuma shine jagoran jam'iyyar NNPP. Tsohon gwamnan jihar Kano, jiha mafi yawan al'umma a Najeriya, ya mulki jihar na tsawon shekara 8 a wa'adi biyu. Da farko ya mulki jihar daga shekara ta 1999, lokacin da Najeriya ta koma mulkin demokuraɗiyya, har zuwa shekara ta 2003, lokacin da ya faɗi zaɓe a ƙoƙarin komawa a wa'adi na biyu. Daga nan ne tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya naɗa shi ministan tsaro a Najeriya. Bayan shekara 8, Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake yin takarar gwamna a shekara ta 2011, inda aka sake zaɓensa kuma ya mulki har zuwa watan Mayu na shekara ta 2014. Daga nan ne kuma aka zaɓe shi sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya a majalisar dattijai. Rabi'u Kwankwaso ya yi takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekara ta 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, sai dai bai yi nasara ba. An haife shi ne a watan Oktoban shekara ta 1956 a ƙauyen Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano. Abubuwan da Amurka ta ce ta gano kan zargin musguna wa Kiristoci a Najeriya. Majalisar Dokokin Amurka ta bayyana cewa binciken da ta gudanar ya gano abubuwa da dama da aka yi wa Kiristoci. To me za ku ce dangane da wannan ikirari na ƙasar Amurka akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso? Muna jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Muna kuma roƙonku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Mun gode, bisala.